Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, muhimman bayanai, haka zalika shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa. Wannan shiri yana maraba da gyararraki, wato da shawarwari, haka zalika da tambayoyi da kuma ƙalubale. Muna mika godiyar mu ta musamman ga ilahirin masu taimakawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku, musamman Alhaji Nafi Dogon Dila Shansu Na garin Gusau, sai Alhaji Ali Mai Zinari, akwai Alhaji Ahmadu Gari Mai Mota.
na garin Gusau.
In mun ka je Maiduguri akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri, a Kano akwai Shamsu Gwammaja, akwai Abdulrahman Kano, akwai Alhaji Ali Koki, kuma akwai Kebi Kano. Haka zalika idan muka dawo Sokoto akwai Baban Gida Baka So Asaba a bari, akwai Nusa Mai Agogo Hannu, akwai Usman Shagari, haka zalika wato akwai wato Abakar Dan Kaduna. Haka zalika idan muka to da yake abubuwan da yawa an ce To kuma muna da ɗimbin masoya masu kallon mu daga Najeriya, Kamaru, Chadi, Libya, Niger.
Da yawa mutuwa ta shiga kasuwa ba.
Wato akwai Kwatano, Benin Republic kenan, akwai Mali, akwai Liberia da dai sauransu.
Har New York ma.
Haka zalika New York, United States of America, Florida, duka muna da masu kallon mu a wannan wurare. Idan muka koma Belgium muna da masoya a Saudi Arabia da dai sauran ƙasashe da ban kama sunansu ba.
Dubai.
To, Shamsu, shi cikin wannan shiri akwai wani bawan Allah wanda ya wani ƙalubale da shi, zan fara da magana shi.
Na'am.
Duk da maganar da ya yi kusan in ce shi bai bibiya ba ne, an taɓa yin ta. Amma bari mu dawo kanta kaɗan sannan mu je gaba Shamsu. Ya ce kuna sharhi akan jarumai, amma ba ku haɗi hikimar Sani ɗan Gurmaɗa ba. Wai a Sakkwato ya aje tarihi, amma yana zargin ko muna jin ya faɗi ko kuma wani abu makamancin haka. Wannan ba haka bane.
Gaskiya na faɗi ne kaina sosai ma.
Mun yi magana akan Sani ɗan Gurmaɗa sosai a shirye-shiryen mu na baya, amma bari mu yi bita.
Saboda har tarihi ya aje wanda ni na yi bayanin wannan tarihin wanda har lokacin da Allah subhanahu wataala ya sa ya bar dambe wannan tarihin bai karɓa. Kuma muna tunanin kamar shi kadai ne ya aje irin wannan tarihin da ya iya nashi ɓangaren.
A ɓangaren Gurmaɗa tarihin kuwa shine tun da yake dambe a cikin garin Sakkwato ko jihar Sakkwato, inda dai ƙasa take ta Sakkwato, ga yadda dai ba mu sani ba kila lokacin Kuma musamman barikin soja, amma ba mu sani ba damben Sa'idu, damben Gandu ko damben Pepsi Cola, shine dai na Gandu ɗin.
Musamman da gidan dambe na barikin soja yake magana. Gidan ɗan Eh, sosai.
Ko kuma na stadium ko wasu wurare, ba mu sani ba ko ya haɗi Tambol ko Dodoru ko Banco ko wasu wurare, amma dai a cikin Sakkwato ni dai ban taɓa ganin ɗan Jamus ya kashe Sani ɗan Gurmaɗa ba.
Dan Jamus bai bige shi ba. Tabbas shi Sani shike da wannan tarihin.
To kuma Sani ɗan Gurmaɗa ya yi gwagwarmaya, ya yi kaurar da manya-manyan 'yan damben da Jamus kaji da su. Ba wai ranke ranke da ya dambe da su ba, bari mu ba ku misali. Ya kashe Shagon ɗan Tagaye cikin Sakkwato. A lokacin ana maganar tashi ɓangaren Jamus babu kamar Shagon ɗan Tagaye.
Babu shi, babu.
Ya kashe Shagon 'yar Tasa Sakkwato. Ya kashe Shagon Buhari a Sakkwato.
Kashe ba shagon shago.
Ya kashe Shagon Shago Bahago kenan a Sakkwato, wanda idan kun shiga tashar mu ta Dambe Yaƙin Hannu wadda take a Facebook, ina son ku je ku yi following wannan. Sannan kowa yi following in yana da wasu group group ya Allah na WhatsApp ko na Facebook, ya ƙara yi min sharing ita wannan tasha, saboda ina sa muku tsahin dambe don irin waɗanga maganganu. Zan sa muku damben shi da shi da Shagon Shago, da damben shi da Shagon 'Yar Tasa da dai sauransu, duk waɗannan da ne muku magana.
Lalle ya kashe Salisun Birnin Tudu nan Sokoto.
Ya kashe Salisu Birnin Tudu.
Ya buge a Caccaka, ya buge shagon
Ya kashe a Caccaka, ya kashe Dan Kankiya.
Sosai.
Ya kashe Duro.
Ya kashe Duro.
Ya kashe Shagon Efaka.
Sosai, ya kashe Shagon Efaka. Duka a nan cikin garin Sokoto din.
Ya kashe Ahmadu Mamande.
Ya kashe Ahmadu Mamande sosai.
Sun yi karafkiya da Audu Argungu. Sun yi dambe da Bahagon Maru, babu kisa.
Sosai.
Ya yi dambe da Autan Bagaye, babu kisa.
Ya buge na Malumfashi.
Ya buge Garba Dan Malumfashi. Ya yi buge-buge da shi da Shamsu na Emi. Ya yi dambe da dan Shagon Babangida shi ma, duk wannan damben duka a Sakkwato ya yi, kuma dunnan babu babu wanda ya kasai.
Shagon sosai. Sosai. wanda ya buge shi ya dafa a ce gashi.
To in ma ka ce ba ma Jamus ba Shamsu, ko kudu ɗaiɗaikun kudawa ne sun kashe su. Wallahi sai ka yi tunani ka ce wane wane wane.
A akwai. Su zai kawo biyar.
To.
Zai kawo ma Shagon Alika.
Shagon Alika ya buge shi.
Mai caji.
Mai caji ya kashe.
Autan Sikido.
Autan Sakido.
Wasiƙa daga Lahira.
Wasiƙa ya buge shi.
To ina ganin kai gaskiya ni dai su na sani kenan.
Mai caji, Shagon Aleka, Autan Sakido, Wasiƙa. To kenan gaba ɗaya ma Mutum huɗu ne.
Lalle huɗu ne.
Kake iya tunawa waɗanda kudawa ma waɗanda
Kudawa, gaskiya nake Ko cikin kudawa mutum huɗu ne gaskiya nake tunawa.
Sani dan Gurma da ke.
Sannan Sani a baya bayan nan wanda ya ɗan biyo irin rayuwar Sani shine a Garkuwar Cindo. Wace irin rayuwa ta idan ka bige Sani yau, Sani ku haɗu da shi wani lokacin ba zai hana ya rama ba.
Ba zai hana ya rama ba.
To Sani yana da wannan. Wanda duk wanda ya san kuma Garkuwar Cindo ya san dan mai Garkuwar Cindo, ya san shi kan shi Garkuwar Cindo Allah subhanahu wataala ya mai wannan abin nan ne. To gaskiya shi Sani dan Gurma da ɗaya gare shi aka fara.
To su kudawa wallahi ƙirga wasu shansu suna da yawa, don su shagon ba su Bahagon Balan Gombe, su shagon Isa Kasa, su shagon Alikan nan, su Autan Sakido, Bahagon Kudawa abokin dan manka ne ai.
Bahagon Kudawa. Shagon Niga.
Eh, to kai duk wanda ka buge ai don Sani dan Gurma da ya buge shi ana cewa ya ƙoƙari shansu. Ya kashe Hassan Niga mai gidanka.
Na bai buge shi ba dai dan da shi na.
Kai sun yi kace kace da Hassan Niga ko?
Bai haɗe ba amma.
To wa tsakani da Allah da yaƙin Sani dan Gurma da in kace ma wai bakin iya abin da mun ka faɗi kai kai ƙarya, saboda Sani dan Gurma tsakani da Allah ko ba ka son mutum to gwani kake so ga yaƙin hannu, in ji mawaƙi.
Ina. ina. Ina.
Ban mancewa shan su na je Katsina, ko da ni je Katsina ana jira na. Shi kai Al'amin ka cika yawan zuga Bahagon Dutsen Mari dan Gurma da ake ka sanya wani a comment section ya zo ya ce min minakin Allah dan Gurma da kake kaza kaza. Ni ce duk yaƙin nan da Gurma yau ni ma na sake koma Gurma da.
La haula fi Subhanallah.
Ni sai wani ya ce to kai hankuri, jibi kudu za a mai ka. Ni ban da in ni zauna nan wallahi ban da ɓangare. Ni kowa nau ne in dai ni zauna bisa ga kujera da nake ta aikin jarida, kuma ra'ayina na waje to kowa yana da nashi, kowa an maki dambe.
Sosai, kuma Kuma kowa bai laifi ba.
Kowa bai laifi ba in yi ra'ayi ne. Shansu ya ce wai ban taɓa ka ya ji babu wanda nake zugawa kamar Bahagon Dutsen Mari. In Bahagon Dutsen Mari shi ɗaya ne dan dambe, nace kuma babban mutum ne mai kima mai daraja wanda har gobe in tuna shi da Allah ya mai rasuwa ina jin ciwo, ba mu yi mu'amala sosai da shi ba gaskiya. Kuma Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya mai rahama.
Amin ya Allah, amin.
Sai na ce mishi yaushe ka san Bahagon Dutsen Mari? Sai ya ce mini wajen lokacin da ya zo Abuja ko 2000 2021 ne, 2011 ne ko 2000 nawa ne. Sai ni ce a Wai wajajen 2005 ma ka san?
A bai san Bahagon Dutsen Mari ba. A bai san Bahagon Dutsen Mari ba ne Ba Bahagon Dutsen Mari ma ya sani ba yana.
shi zai to Baka san shi ba, amma in ka san shi karanci daga 1997 to ka san kowa.
Sosai, lalle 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 bai san Bahagon Dutsen Mari ba,
Shine Bahagon Dutsen Mari. To shi ma mun kawo hikimomi ne mun yi abin nan, amma yau dan su akwai lamura guda biyu waɗanda su ka taso don da mun yi fashin baki, mun yi fashin baki kan su shansu. To kuma fashin bakin ba zai ƙare ba sai mun ƙara shansu. Bayan kammala dambe tsakanin Garkuwar Cindo da Ali Kanan Bello nan na biliyan 1, ko hutawa ba su yi ba an ka sake samu su 500,000 a Maraba shansu, 500,000 a Maraba.
Kuma kamar something yana jiran su Katsina.
Kuma muna tunanin daga nan yaƙin nan Katsina zai kaɗawa.
Katsina zai faɗo.
Ka san na tambaye ka nisa wai me yasa Ali Garkuwar Cindo, Ali Garkuwar Cindo?
Yawwa, su wayannan mutanen biyu, Aminu, bari in mutum wani bayani.
Ni ina so in san hikimar sa wannan cikin ƙanƙanin lokaci ba a ja lokaci ba.
Shine yawwa, kana ji?
Shin wai wannan Eh, wai bai gudu mutane.
Okay, wannan damben na yanzu. Ai duk wanda kaga ya sa damben wannan damben yanzu a lokacin nan da ake ciki yanzu, to ya san me yake kuma ya san yadda zai faranta ma mutane.
Gaskiya ne.
Lokacin da duniya ta ɗauka damben wani da wani ake son a gani yau cikin matasa, an ƙi haɗawa. Ya gagara a haɗa Katsina, ya gagara a haɗa Kano, ya gagara a haɗa Sokoto. Aminu, na faɗi na nanata kuma na yi ta maganar nan wurin nan. Alasan, bari in ɗauko Alasan, akwai abokanan damben shi wanda damben sa yake da zafi sun kai mutum huɗu, wanda amma har zuwa yau an kasa yin wannan abin tun wani dogo tun a Maraba da aka yi Alasan da Dogon Dogo, ba a sake wani dambe makamancin shi a ce ga Alasan da wani za su yi makamancin shi ba, ba a ƙara ba. Na ce Alasan ka ɗauko shi, ka ɗauko Bago Alkansila, an yi Katsina amma bai wadatar ba wannan.
Gaskiya ne.
Wannan shi jinjina ma mai gidan damben muka yi saboda damben bai ma cikin ajanda.
Gaskiya ne.
Yawwa, ka ba a yi ba. Alasan Shagon Jango, best robbery ne wannan kuma ba ma kaɗan ba. Still babu gidan dambe ɗaya Najeriya da ya zo ya ce bari in yi. A yi kullum Dogon Dogo, ba a yi ba. Garkuwar Cindo Alasan, ba a yi ba. To ana cikin wannan halin kowa ya mai da hankali ɓangare daban. A Katsina suna da gasa na mashin, akwai madambata can sosai.
Akwai.
Sokoto suna damben su.
Kaka Ba ni san magana
Kano. Okay, to Kano suna damben su. Lagos suna damben su. Gwagwalada suna damben su. Dede suna damben su. Amma dai still wannan damben ya ga wa'annan dambayen ya gagara haɗa su. A yi kullum damben shi da shi da Dogon Dogo ba ƙaramin dambe ne wanda yaro zai duba ba. Haka zalika idan ka ɗauko shi ka aza Garkuwar Cindo. A yi kullum Garkuwar Cindo, Alasan. Su wayannan mutanen da ka gani guda uku. Duk Najeriya yau idan ka zo dambe su suka fi kowa yawan abokanan dambe. Alƙanan Bello abokanan damben shi ba su da yawa, ba sai na mai wata magana akai haka ba. Amma dai su wayannan uku ba wanda yake su yawan abu. Sai zama na cewa kuma ba hada ba. Babu inda aka hada wannan. Kwatsam haduwar sai ta zo sai aka zama an hada Alƙanan Bello da Garkuwar Cindo. Can da dama wasa tana kyau. An yi ta Ogere, an yi ta ya sunan wurin Ibadan ne ko? Duk dai Ibani ba ta yi zahin da ake dubi ba, sai da aka zo inda aka yi ta kwara biyu ɗin nan, ko guda uku ɗin nan. Sai wasar kuma sai wasar ta zo da abin da ya ƙara zafafawa. Shine kisa.
Kisa.
Na farko an yi duro, na biyu aka zo sai aka bidan na biyu sai zo da tangarda. Sai ɗin guda biyu, ɗayan ya je da murna, ɗayan kuma ya je da dubin cewa ai shi ma ya cancanci a ce ya murna. Wanda ana cikin wannan lalurar sai aka sake zuwa kuma sai aka yi na uku, sai aka zo duro. To ana duro yanzu me ake so a yi? A ƙara hidda zakara. Dole dole nan zai dambe ya zafi ai.
Dole dambe ya zafi.
Dole ya zafi.
Wannan gaskiya ne.
Babu damben da aka kalla kamar wannan damben.
Gaskiya ne.
Kwatsam kuma sai gashi an sa shi wurin da ya kamata a ranar da ya kamata.
Gaskiya ne, to saboda wuri ne wanda ake damben safe kuma mutane da dama Manya-manya masu muhimmanci waɗanda suke shiga su kalli dambe.
suna shiga. Sannan ajo ne na sosai.
Wani ba su Na Wannan gaskiya ne.
Ajo ne na ayi kullum. To sai aka sa shi a wannan lokacin. Wanda wannan na ga hikimar bambarewa sosai. Zan gama sunan shi ba matsala. Na ga hikimar shi sosai. Saboda kaga ko last week akwai abin da ya faru wanda ni kaga na jinjina mai.
Gaskiya ne.
Akan wasu abubuwan. To nan ma na ƙara jinjina ma.
Eh, da dambe ya tashi Da kisa ya ce to a je wuri ne a raba gardama.
A je can A raba gardama.
Kuma ya sa 300.
To na jinjina na jinjina ma na su wannan sa damben. Kuma ina yi ma fatan alkhairi da cewa yadda aka sa wannan damben, Allah subhanahu wataala ya sa ka ci gaba da sa dambaye din wanda za su kayatar da al'umma.
Ka yi magana wani dambe mai kayatarwa, duk da ni ba daɗewa za mu yi mai sharhi kan damben Alƙanan Bello da Garkuwar Cindo ba, ko taya maka ganin dambe zai kaya, saboda shi wannan dambe ya riga dama an shayi inda ma haka zaton ka aike shi.
To Amma ni akwai abin da su in dan faɗa cikin 'yan mintoci kaɗan.
To, faɗi.
Wayannan mutanen dambe, yan damben guda biyu da ka gani. Alƙanan Bello, Garkuwar Cindo. Ina son duk mutum idan zai saurari lokacin da shagon yake wannan maganar ya ɗauki ɓangaren ci kawai saurari me zai fito ga bakina. Wayannan yan damben guda biyu da ka gani, ko da asiri ko babu, wayannan yan damben biyu da ka gani sai sun riƙa bibbi, sai sun riƙa bugun al'umma, sai sun rija al'umma.
Me yasa?
Na farko Garkuwar Cindo, kai ka san cewa ba wannan ƙarfi na ƙashi Garkuwar Cindo ya fi kowa duk ba, wanda ya zama cewa shi ke babba yanzu inda yana magana a dambe gurmaɗa. Ka san cewa ba ƙarfin hannu ne ba. Me sanin aiki ne.
Sanin aiki.
Garkuwar Cindo ya san buga. Wanda duk wani ɗan dambe yau na gurmaɗa ko kusa da Garkuwar Cindo ba zai zo ba in dai ana magana ta tsantsar dambe.
Gaskiya ne.
Sanin mabuga. Dole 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 Garkuwar Cindo ya buge al'umma.
Allah shan na duba.
Ya buge Ali Kanan Bello nan.
Na ya
Za ka ga Garkuwar Cindo inda za ka gano shi. Ai na gaya ma lokacin za ka ma raina duka Garkuwar Cindo ai. Sai ga ba wani duka ba dole sai da ƙarfi, ya san mabuga ne.
Ya san inda zai bugu.
Wallahi Garkuwar Cindo in ka ga yayi abin nan idan dai ya zo ya samu.
In ya lisa fa ɗaya, ya lisa fa, ya lisa
biyu, na uku, to na huɗu wallahi an ƙare.
Gaskiya
Haka ya ma Alƙanan Bello nan haka.
Ya yi ma Alƙanan Bello.
Sakwara.
Ai shine nika sani.
Ranar da Wuri ɗaya ne.
duk wuri guda ne shi ka Nan ya ka samu makwata.
Ɗan Aliyu ɗan Shago kisan da ya mai nan garin ka sani. Ya tura shi bayan fili, Garkuwar Cindo jehuwa kawai yayi.
Ah, wai shi ma ga waya ne.
Wallahi nan wurin ne.
To zan haɗa kashi kashi.
Ya bugi ɗaya yana su kilo nan. Ɗaya da suke da ya faɗi don da ya ce bai yadda ba. Garkuwa ce a yi a ci gaba kuma shi yalo ya ki tsayawa.
Ne ki tsaya a yi a yi.
To Garkuwa shi ya san mabuga.
Wallahi na ya kace autan Mamman cikin.
Na ya kace autan Mamman cikin garin Kano.
Ya bashi ya sallah kura wurin.
Ya yi buge mutane. Ali Kanan Bello ya mai irin wannan kisan ne, wannan mabuga ya kai kisa biyar.
Wannan na Bini ɗin nan da ya faɗi ta baya nan na ya katse.
Nan ne kaɗe shi. Wallahi nan ne.
Wato shi sanin mabuga yake sauran 'yan dambe.
Sanin mabuga Garkuwar Cindo. Sannan kuma ba komai ke kawo wannan bai lakwarewa da sana aiki. Ba gaggawa.
Za ka ga duka hannun shi ba da ƙarfi yake zuwa ba.
Gaskiya ne.
Ali Kanin Bello shi kuma shi kan shi.
Kai ka gani ne ba da ƙarfi ba.
A'a.
Su da ai sun san da ƙarfi.
A'a. Ɗauki a kamar yanzu zan ba misali, tsakanin kan Allah zaka haɗa bugun da Garkuwar Cindo ke mutum da wanda Dogon Bago zai ke yi?
A'a. Lallai shi duk in ya buga ko ina sai ya ansa, don ya kaci abin inda yaran nan.
Kai da aka ji a haƙuri ba da ba.
Tunanin kai
Akwai wata yar rigima da na ga a Kano. Shagon Autan Mamman yana jike suna yaron.
Dan da ba Autan Mamman.
Dan da ba Autan Mamman ko?
Ƙarfi dai.
Yaro ya zo ya kawo ɗaya biyu. Sai na ce inna lillahi.
Wallahi.
Sai da ya nemo ƙasa wai sai yaro na ba yana bugin yaron, yana bugun shi, bai tsaya duba shi ba, shi ya zo a'a kawai ya riga sai ya kare wucewa kawai yayi gaba.
Yaro sai Gaskiya ne.
Yana zuwa wurin wacce ya riga sai a kai ba ni ba wada zan dan zo yi ba wada. To da haka Mabuga Garkuwar da sani ba wai tsintsar dole ƙarfi ba, yana da ƙarfin shi, ka dibe shi ga ya dire.
Shine. Eh, kuru ne.
Yawwa. Ali Kanin Bello dole ya bige mutum.
Gaskiya ne.
Abun da nake so mutane su fahimta, zan ba da misali kuma guda biyu. Ali Kanin Bello, akwai waɗanda dole dole sai ya rataye su.
Gaskiya ne.
Ka san hujja?
Gaskiya ne.
Sun fi shi tsayi. Idan bai rataye su babu ta yadda za a yi su daga nesa duk ka je hannu kai zaka same shi.
Gaskiya ne.
Amma shi in ya je ba zai same ka ba. Ɗai kenan. Sannan kuma ba za su tsaya a ce an tsaye da kafa ba. Kisan da Ali Kanin Bello ya ma Garkuwar Cindo a nan garin, ka duba, in ka duba da kyau, duka na ƙarshe da ya mai ya baje shi, ba fada ta yake da shi ba, ba ta yake da shi, sai da ya dan bige shi, amma na ƙarshen da ya mai ida shi, sai da ya buɗa ne kai hannu.
Wannan
Ya yi ma Dogo Mai Takwasara wannan dukan damben sarauta final ɗin nan.
Gaskiya ne.
Ya yi ma Garkuwar Cindo shi the same thing nan a Ogere ne ko?
Gaskiya ne.
Wani lokacin na ita cewa alhamdulillah yanzu wannan kisan a zo a duba a gani. Rataya ne ko me? Ya ma Shagon Auren Tungashi, ya ma Dogon Bahagon Zayanu shi. To shi Ali Kanin Bello dole dole ya bige mutum, saboda shi ne shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai ƙarfi. Wannan kuma ƙarfin da ke ga Ali Kanin Bello, in dai ba riko kai ba, saboda irin yanayin tsawo, sannan kuma kai ba za ka tsaya kai face to face da shi a ɗauko a rihe ba.
Wannan gaskiya.
Wanda nake ganin wanda na san bisa gaskiya yana haka da Ali Kanin Bello ba tare da gudu ba, mutum ɗaya ne.
Wani ne?
A Jarzak Ebola shi ne. Amma bayan shi sosai Sosai, ko kuma yana tsaye daga can zai ɗauko shi ne kai tsaye, ba wai ya je hannun shi ya jaye haka ba yana a'a, kai tsaye zai je hannun ya zo ga Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello ya jicce shi, amma shi yana tsayen shi kusa da Ali Kanin Bello ne, ba wai yana zagaye ba.
Ka tsayawa kowa shi ɗauko shi kaɗa.
Amma duk ranar da Ali Kanin Bello za ga yara ta yau shi the game has finished.
To Shamsu,
To da haka wayannan guda biyu dole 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 su bugi al'umma a dambe.
Lokacin da Mutane ke ta complain cewa Ali Kanin Bello yana rataya da sauransu, yana kokuwa. A hirar da an kai da shi Garkuwar Cindo yau tare da abokin aiki na Aliyu Muhammad Kaji, ya ce shi wallahi wannan runguma ta Ali Kanin Bello shi ba ta damun shi.
A ba ta damun shi ba.
Ya ce shekara shi nawa yana runguma.
Ba ta damun shi, ba ta damun shi.
Ya ce shi ba ta damun shi.
Ba ta damun shi, amma dai tana taba shi wallahi.
Ok, ba dun da Ali kan runguma ta ba da yana iya sau ya hidda ya yawan Ali.
Ai Ai da in ya sanyo Ali gaba yana buge Ali, ai sai an daina lissafi. Sai an daina lissafi. Dan bai ai Ali yanzu kisa biyu Ali ya mai Sokoto. Daga na ka san kisa na farko dai ka zai ka ga yadda aka Rataye shi ne sai da ya bibbige shi.
yi wannan gaba.
Da ya sake shi duka shekarai da kan shi kawawan suka saka sa ɗaukar shi.
Gaskiya.
Wannan Garkuwar Cindo yana cewa wannan dama dukan saboda damben na farko wanda aka yi duro, duk wani duka da ya kamata a ce Ali Kanin Bello ya mai.
Gaskiya.
Amma kuma ba abin da aka yi, na yarda da wannan, amma dai bai dama shi, amma dai yana taba shi.
Gaskiya ne.
Dukan.
Yana Wannan gaskiya ne.
Yana taba shi.
To bari mu je Argungu, Shamsu.
Na'am.
Kafin lokaci, kafin mu dakata. Idan Allah ya kai mu gobe war haka kila Kila war haka mai rabo ya ɗauka.
Mun hasashe. Na'am. An san Ya ɗauka. Allah shi ba sani.
Kila kuma War haka ana can ana ɗauki ba daɗi, ana kwaɓin laka mai nakada.
Ana can ana ɗauke ba
Ku biyo mu a tashar Al'amin Sokoto TV da gidan mu Arewa da kuma Shamsu Shagon Niga TV. Da yadda Allah gobe za mu kawo muku wasan damben mota na garin Argungu wanda za a buga a gidan damben Alage wanda yake a Argungu. Shamsu.
Na'am.
Two dimension, two different, ko in ce yan dambe guda biyu waɗanda kalar su daban-daban.
Na'am.
Dogon Dogo Mai Takwasara.
Na'am.
Dogon Jamilun Bangi, ko a ce Bahagon Jamilun Bangi.
Na'am.
Za su kara gobe.
Sosai a final sosai.
Bayan ɗan watanni da aka ɗauka ana ta Gudanar da wannan gasa.
gudanar da wannan gasar ba. Wannan gaskiya ne.
Gobe 10 ga watan 1 shekara ta 2000 da wato 26 za a yi wannan wasa in Allah ya kai mu.
Insha Allah.
Shamsu. Dubin da muke masu 'yan damben guda biyu, Shamsu.
Na'am.
Dogon Bahagon Jamilun Bangi, dogon dogo Mai Takwasara.
Na'am.
Me ake sa rai gobe akalla? To, dambe ne na yaƙi ko dambe ne ake sa ran da wuri-wuri shi na iya karewa?
A damben, abin da ke so ka fahimta shine a wannan damben abu biyu ne yake da shi.
To.
A dogon dogo ya buga final na damben sarauta bai ci ba.
Haka.
Ya zo ya sake kawo da same final wannan. Wanda kuma shi ke buga ma ƙaramar hukumar mulkin Argungu, wanda ana ake buga wannan damben.
Argungu. Wannan gaskiya ne.
A cikin wannan damben dogon dogo filin super power ne. Saboda ba lamari ɗaya ba. To, na farko kenan. Na biyu, idan muka zo tarihi, mu ɗauke su sai mu aje su akan faifai.
Na'am.
Dogon dogo yana bin Bahagon Jamilu mai kisa ɗaya.
1-0 ake.
1-0. Bayan shi sun sake damben ba su ɗaya ba su biyu ba. Wanda dai kisan nan ɗaya shine yanzu.
Haka.
To wato damben nan yana da wani abu kwara biyu, Aminu.
To.
Na farko dai shi dogon dogo ba karamar abin nan ne da shi ba.
Dama.
Wanda yau idan aka ce ana maganar dambe a Gurmaɗa, in baka san shi na ɗaya ba za ka san shi na biyu.
Gaskiya ne.
Yana son, yana da buƙatuwa na cewa tabbas tabbas ya tabbatar da wannan cikin jihar shi ne wannan abin nan ɗin. Kuma yana wakilta jihar local karamar hukumar mulkin da ake gudanar da wannan wasa.
Ta ɗauki Ta ɗauki ta karɓi bakunci shi Gaskiya ne.
wannan wasan gaba ɗaya. Fawa biyu. To. Bahagon Jamilun Bangi shi kuma duba da maganganu da muke ta faɗi, shi ma yana da wata fawa ɗaya.
To.
Bahagon Jamilun Bangi wannan damben da za a yi, shi ma ya san cewa idan dai har ya bige dogon dogo gobe, Bahagon Jamilun Bangi daga ranar tauraro shi za ta ɗaga.
Za ta ɗaga.
Inda ba a san waye Bahagon Jamilun Bangi ba, za a san shi.
Gaskiya ne.
Idan dogon dogo ya bige Bahagon Jamilun Bangi, ba wani suna ne za ka ce ya ƙara ba. Dogon dogo a yau kowa ya riga ya san waye dogon dogo a duniyar dambe.
Saboda duniya ta riga ta san Wannan gaskiya ne.
Amma shi Bahagon Jamilun Bangi kai tsaye lalle yana daga cikin 'yan wasan da kamar ni ina sha yawaita cewa jarumai ne, amma me ya ɓoye jarumtakar su saboda ba sa yawo.
Wannan gaskiya ne. Haka.
Idan aka zo a ƙasa bisa ga tsakani da Allah, wane ya bige wane, wane bai rama ba. An zo an cika aje su akan faifai, ka yi alƙalanci a tsakanin su. Surely surely wanda zaka bawa shine wannan wanda ya taɓa bige wannan, saboda daman yana da nasara akan wannan.
Wannan gaskiya ne.
Idan aka zo ɓangare na biyu, shi kuma wannan matashi ne. Shi kuma yanzu ne zuciyar shi take suke son ya tabbatar da cewa eh ya kai. Sannan kuma akwai wani abu wanda ni idan na ga ɗan dambe da shi, finally na gamsu.
Na'am.
Ƙwarin gwiwa wanda shi Bahagon Jamilun Bangi, surely na ga an hira da shi inda ya bayanin cewa yana da ƙwarin gwiwa da shi baya tunanin cewa ai ko ɗar zai iya zo mai a zuciya game da wannan damben, shi abin da yake kyautata zato zai ci wannan. To ni kuma ina son haka nan din.
Gaskiya ne.
Za ka ƙarfafa mai gwiwa wanda kamar a damben da ya wuce, ka san na gaya ma na ce ma Ali Kanan Bello ga sufofin da na gan shi na san an tashi.
Gaskiya ne.
Haka zalika ƙwarin gwiwa ne nake so ga mutum.
Ka hi son kazar-kazar cewa,
Abin da ke ban so yawa ya ce zan yi, ai rawan na farko ma insha Allah zan bige shi.
Gaskiya.
Ba yayi alwashi ba.
Gaskiya ne.
Ba alwashi ba. Shi yasa ko damben Maraba na da Lahadi,
Na'am.
idan mutum zai ce min sai na yi hasashe, to abin da zan tabbatar ma cewa na fi hasashen ga Ali Kanan Bello ya bige Garkuwar Cindo in one condition.
Gaskiya.
Idan dai shi Ali Kanan Bello bai yi alwashi ba ko kuma bai alƙawali ba.
To. In dai bai ɗau
In dai bai yi alwashin cewa sai na yi kaza ba, kuma bai yi alƙawalin wallahi sai na bige wani ba, to zai ƙara bige Garkuwar Cindo.
To.
Ko ban da gobe.
Irin ƙwarin gwiwar da kake gani da mutum ta baka damar cewa ka yi hasashen zai yi, ka ganta ga Garkuwar Cindo yau. Cewa shi bai tunanin ma ya wuce turmin farko da shi da Ali Kanan Bello.
Na'am.
Kana ganin wannan ƙwarin gwiwa yana ba shi dama shi ma ya buge?
Eh, sosai. Saboda a yanzu abin da nake jira in ga shi na Ali Kanan Bello game da wannan wasar. Shi kuma ya nashi yake shi kuma.
To.
According to abin da na gani na Garkuwa, idan na ce ya Garkuwa na ya bige Ali Kanan Bello, in ka ce sai na zo na ma bayani, ai kaga ma wannan
Sauri ma kai tun da kisa kusan shidda.
To ka gani, ai ba issue na cewa ma wai in gaya ma Garkuwa na ya bige Ali Kanan Bello.
Yana iya ko bai iya, ya nuna ma
Ya bige shi kuma ba da jimawa ba ma, ai, kwana nawa duka duka da bige shi din da kuma mugun kisan da ba ake kira kisa.
Gaskiya ne.
Yau wato shi na ji nashi, na ji ƙwarin gwiwa Garkuwar Cindo, kuma na yarda da haka, kuma na yarda da zai iya. To shi Ali ina jiran tashi.
Wannan gaskiya ne. To.
In na ga Ali da shi ma irin wannan ƙwarin gwiwa, amma bai yi alƙawali ba kuma bai yi alwashi ba, sai na aza shi saman Garkuwar Cindo har yanzu.
Damben Argungu kamar yadda muka gaya muku gobe ne Asabar. Da Allah mutane sai ku shigo cikin lokaci domin ganin yadda shi wannan.
Kuma zan ba masu gidan damben shawara in dai ya gani. Ina so su fahimci gasa.
Akwai wasu wurare da ke da wani abu ɗaya wanda kuma ba kyautatawa ne ba.
Gaskiya ne.
Final ɗin nan, dan Allah, dan girman Allah, idan dai har an shirya da shi gobe za a tabbatar da an ƙare. Dan Allah in an zo a sa wasanni masu kyau, amma a fara shi da sauran lokaci a ƙare shi. Ba hujjar a yi turmi biyu, Aminu, a ce dare ya yi.
Eh, a fara shi da wuri kenan.
A fara shi da wuri da za a ƙare. Don irin haka nan ne za ka zo ka samu wani abu ya biyu daga, amma idan aka zo aka ce yau akwai lokacin da za a yi ma turmi takwas, to ban tunanin cewa har wata matsala ta biyu baya. Ni wannan shine shawara ta, kuma na san insha Allah za su gani wata.
Jama'a, duka duka nan ma kawo ƙarshen shi wannan shiri a na wannan lokaci.
An samu Alasan da Sangon dambe su kasu kamar banda
To wannan damben naji kamar ba a cika yaɗa shi, kamar bai da tabbas. Kasancewar ina cikin su ko akwai mai damben gasa ne, amma dai akwai dai damben su da shi da Sangwam a Maraba ranar Lahadi da safe, kamar yadda an kai sanarwa. Idan ta tabbata wannan damben akwai shi, amma kawo yanzu dai Garkuwar Cindo mun riga mun gan shi a Maraba.
Sosai.
Insha Allah zai
Kuma ya tabbatar da cewa za a yi wasa, kuma ya mun ga ƙwarin gwiwar shi.
To, a madadin kashan su da duk waɗanda suka taimaka, ni Alamin Sakwato nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.